Cikin ɗakin ba ita kanta Makka ɗin gaba ɗaya, ka yi ƙoƙari da abin da za ka ba da gudunmawa wajen tsaftace ta. Kar ka dinga fitowa cikin kana yawo cikin ka tofar da majina inda ga dama, ka jefar da abin da wani abin da yake na dauɗa na ƙazanta, ka ci abinci ka jefar a ko'ina, kar ka yi haka. Da haramin Makka, haramin Madina, Allah umarni ya ga Annabi Ibrahim da Annabi sallallahu alaihi wasallam su dinga tsaftace wannan ɗaki. To saboda haka wannan umarnin ba nasu ne su kaɗai ba, har mu in ka je ka yi ƙoƙari ka ba da gudunmawa wajen tsaftace wannan ɗakin, kar ka taimaka wajen ƙazantar da ɗakin. Eh.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدنا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر.
Sanda Annabi Ibrahim yake cewa ya Allah ka sanya wannan gari amintacce, garin Makka, Allah ya amsa masa wannan addu'a. Garin ya zama wato garin amana, ba a zubar da jinin kowa a cikinsa. Mutum zai gamu da wanda ya zalunce shi amma ba zai ce ya rama ba. To sannan ba a yankar abin da yake na bishiyarsa. Allah ka azuta 'yan wannan ɗaki daga 'ya'yan itaciya. Allah ka ba su aminci har zuwa ranar alƙiyama. Allah ya roƙo wannan Annabi Ibrahim ya roƙi wannan ni'ima ga wannan ɗaki, to kuma Allah ya amsa masa. Zuwa yau za ka ga cewa ɗan itaciya duk abin da kake so ka samu ɗan itaciya in ka zo Maka za ka same shi a wannan gari. Ba sa nomawa, amma in ka zo za ka ga da ko ina daga duniya ana kawa. Haka Allah ya yi. Shi kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da Annabi Ibrahim ya roƙo wa Makka, ni kuma na roƙo wa Madina yankinsa guda biyu. Na roƙa ga Madina. Yadda Makka take, Madina ma haka take. Za ga wannan ni'imar, ka ga wannan alkhairin, ka ga san jama'a, ka ga mutunta mutane a cikin Madina.
قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار.
Allah ya ce na amsa wannan addu'a taka ya Ibrahim, amma duk wanda ya kafirce daga cikin wato zuriyar taka, zan jiyar da shi daɗi kaɗan, sannan buƙatar da shi zuwa azabar wuta ta jahannama.
وبئس المصير.
Tadda makoma wutar jahannama.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل.
Ambata sanda Annabi Ibrahim yake ɗaukaka bulalluka na ginin wannan ɗaki na Ka'aba da shi da ɗansa Annabi Isma'ilu.
ربنا تقبل منا.
Suna gini suna cewa Allah karɓi wannan gini namu.
إنك أنت السميع العليم.
Ya Ubangiji, hakika kai ne mai ji, kai ne masani da dukkanin bayanka.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك.
Ya Ubangijinmu, ka sanya daga cikin mu, ka sanya mu wato al'umma ne masu jawuwa zuwa gare ka, ka sanya daga cikin mu, sannan ka sanya daga cikin zuriyarmu al'ummatai masu miƙuwa zuwa umarninka.
وأرنا مناسكنا.
Allah ka sanashe mu ayyukanmu na ibadodinmu, mu yi su irin yadda ka ce mu yi.
وتب علينا.
Allah ka karɓi tubanmu.
إنك أنت التواب الرحيم.
Ubangiji, hakika kai ne mai yawan karɓan tuba, kai ne mai rahama ga bayinka.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم.
Ya Ubangiji, ka aiko manzo a cikin mutanen wannan ɗaki, wato zuriyar nan ta Annabi Ibrahim. Allah ka aiko manzo daga cikinsu wanda in ya zo cikinsu zai dinga karanta musu ayoyin Alkur'ani, ina sanar da su shi, sannan yana sanar da su hikimomi da ke cikin Alkur'ani da hukunce-hukunce, zai dinga tsarkake su daga dukkan abin da yake na shirka da waninsa.
إنك أنت العزيز الحكيم.
Allah lalle kai ne mabuwayi, kai ne mai hikima a cikin tsarinka. Annabi Ibrahim ya yi wannan addu'a cewa daga cikin zuriyarsa Allah ya fidda manzo wanda zai dinga koya wa mutane Alkur'ani, ina nuna musu irin hukunce-hukunce da ke ciki, ina tsarkake mutane. To shine da Allah ya kawo shi sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa ana da'awatu abi Ibrahim, ni ne amsuwar addu'a ta kakana Ibrahim. Ta wannan hadisi magana cewa ashe jikan mutum, jikan jikan jika zai ce ɗa ne. Ana da'awatu abi Ibrahim, haka manzo Allah ya ce ne addu'ar wanda yake uba gare ni ne Annabi Ibrahim, bayan kakan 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 kakansa ne. Eh, kuma haka abin ya tabbata.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه.
Babu wanda yake kyama daga tafarkin nan Annabi Ibrahim sai wanda ya cuci kansa da shirka.
ولقد اصطفيناه في الدنيا.
Wallahi mun zabi Annabi Ibrahim a cikin duniya, mun bashi risala, mun bashi hulla, shine Rasulullahi kuma badaɗin Ubangiji.
وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wallahi hakika shi cikin lahira yana cikin managartan bayin Ubangiji.
إذ قال له ربه.
أسلم.
Lokacin da ubangijinsa yake cewa da shi, ka miƙu baki ɗayanka ya Ibrahimu.
قال أسلم.
Ka miƙa baki ɗaya da addinin kuma ka tsarkake a cikin miƙawar taka.
نعم. قال أسلمت لرب العالمين.
Ya ce Ubangiji, yadda kake so na yi na yi, na jawo baki ɗaya na ya zuwa Allah ubangijin talikai.
وأوصي بها إبراهيم بنيه ويعقوب.
Wannan wasiya, wato wannan kalma ta bin Allah shi kaɗai da bauta masa shi kaɗai, Annabi Ibrahim ya yi wasiya gare da ita ga 'ya'yansa. Annabi Ibrahim wasiya da ita ga Annabi Yaqubu da kuma 'ya'yansa.
يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Annabi Yaqubu ya ce, ya ku 'ya'yana, ku sani Allah ya riga ya zaba muku addini, shine addinin musulunci. Kar ku yarda ku mutu face kuna musulmi. Ashe kenan kaga ba wani addini ne Yahudanci. Duk magana Yahudanci da ake yi, ta ina aka samu, ta ina ta fita? Ai zuwa Yahuda ne dan Annabi Yaqubu, Yahuda, Yahuda, daga nan ne. Amma ga abin da kakansa yake gaya musu: ya bani inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimuna. Ashe ba wani Yahudanci, ba wani Kiristanci, musulunci kawai shine addini. Illa wa antum muslimuna. Gashi abinda Annabi Yaqubu ke faɗawa ƴaƴansa kenan, abinda Annabi Ibrahim ya faɗawa ƴaƴansa kenan. To da Kiristancin da Yahudancin duk daga waɗannan suka fita. To gashi a gurin Allah abinda ake ce masa Kiristancin, wasu ke ce masa Yahudanci, duk a wurin Allah sunansa musulunci. In dai addini ne na sosai, to ba wani addini sai musulunci. Inna dina inda Allahil Islam.
Gaskiya ne.
Na'am.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي.
Shine sai Yahudawa suka zo suke cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin baka san lokacin da Annabi Yaqub ya zo rasuwa, ai da Yahudanci yawa ƴaƴansa wasiya? Wai manzon Allah sai ya gaya haka. To sai Allah ya sauka musu da cewa to tambaye su. Allah ya buge bakin su da hujjar ilimin tarihi. Ka tambaye su, suna zaune din ne, suna zaune sanda Annabi Ibrahim ya zo rasuwar, har suka ji abin da yake faɗa suke gaya maka?
نعم.
Ko sun ji abin da yake gaya wa 'ya'yansa?
نعم.
Eh.
إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي.
Allah ya ce ga abin da Annabi Yaqub ke faɗa 'ya'yansa.
نعم.
Suna zaune sanda Annabi Yaqub ke cewa da 'ya'yansa, ya ku 'ya'yana, ku gaya min me za ku bauta wa bayan rasuwata?
قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا.
Ya ba su dama dan su faɗa ya ji, inda gyara ya gyara. Ku faɗa min da kanku, me za ku bauta wa bayan mutuwata? Suka ce za mu bauta wa Ubangijinka, Ubangijin iyayenka Annabi Ibrahim, Annabi Isma'ilu, Annabi Ishaq, Ubangiji wani ɗaya tal.
ونحن له مسلمون.
An ji ko? Ya kuma tabbatarwa mu masu musulunci ne, masu wata Allah ne kan tafarkin addinin musulunci. Ya kuma tabbatarwa da bakin su suka faɗa.
تلك أمة قد خلت.
To ta ina yanzu ne zai zo ce da kai ga wani Yahudanci, ga wani Nasaranci, ga wanda suke sune tushen abu, su ce wa nanu lahu muslimuna. Muslimuna, ba Yahudiyuna ba, ba Nasrani yuna ba, muslimuna. Inna dina inda lahil Islam.
Kawai.
Na'am.
تلك أمة قد خلت.
Waɗancanan ka al'ummatai ne wanda sun wuce gabaninku.
لها ما كسبت.
Abin da ta aikata na sakamako mummuna ya tabbata a kanta.
ولكم ما كسبتم.
Kuma sakamakon wanda ku aikata mummuna ya tabbata a kanku.
ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Kuma ku musulmi ba za a tambaye ku akan abin da Yahudawa ko Nasarawa suke aikatawa ba.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا.
Suka dinga cewa da junansu, ku kasance Yahudawa ko Nasarawa sai ku shirya.
قل بل ملة إبراهيم حنيفا.
Allah ya ce gaya musu, bar wannan zance, ba zan ba komai ba sai tafarkin nan Annabi Ibrahim wanda yake bin addinin totar, wanda ya kauce ga wurin kowanne shi zuwa musulunci.
وما كان من المشركين.
Annabi Ibrahim bai taɓa zama daga cikin mushrikai ba.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم.
Ku muminai, ku ce mun baya da gaskiya da Allah da abin da aka saukar zuwa gare mu na Alkur'ani, da abin da aka saukar zuwa Annabi Ibrahim na talifai guda 10, da Annabi Ismailu, da Annabi Ishaku, da Annabi Yaqubu, da ƴaƴayensa, Da abin da aka bi Annabi Musa na Attaura, da abin da aka bi Annabi Isa na Injila, da abin da aka bi wa annabawa daga Ubangijinsu na talife da ayoyi.
لا نفرق بين أحد منهم.
Ba ma bambancewa tsakanin wani daga cikinsu, ba ma ba da gaskiya da wani mu kafirce da wani.
ونحن له مسلمون.
Mu dukkaninmu masu ba da gaskiya ne da su da imani da abin da suka zo da shi. Zancen musulunci ya kuma dawowa.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا.
Idan Yahudawa da Nasarawa sun ba da gaskiya da abin da kuka ba da gaskiya da shi ku musulmi, to sun shirya.
وإن تولوا فإنما هم في شقاق.
In ku suka ba da baya ga barin wannan abin da manzon Allah ya zo da shi, to suna cikin saɓani da kai akan gaskiya.
فسيكفيكهم الله.
A wannan hali kuma ka rabu da su, Allah zai maka maganin su.
وهو السميع العليم.
Allah ne mai jin maganganun bayansa, masani da aikin su.
صبغة الله.
Shi wato tsari na rina mutane akan tabarki na daidai shine addinin musulunci, rini ne na Ubangiji.
ومن أحسن من الله صبغة.
Kuma babu wanda Allah ba wanda ya fi Allah iya rini.
ونحن له عابدون.
Mu masu bauta ne ga Ubangiji.
قل تحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم.
Shi ne dan me kuke jayayya da mu cikin lamarin Ubangiji bayan shi ne mahaliccin mu, shi ne mahaliccin ku?
ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم.
Sakamakon ayyukanmu ya tabbata gare mu, sakamakon naku ya tabbata a gare ku.
ونحن له مخلصون.
Mu masu tsarkake ibada ne ga Ubangijinmu.
أم يقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى.
Wanda wani yayi suna cewa lalle Annabi Ibrahimu da Annabi Isma'ilu da Annabi Ishaq da Annabi Yaqubu da 'ya'yansa suna cewa Yahudawa ne ko kuma Nasarawa ne.
قل أنتم أعلم أم الله؟
Ku tambaye su, shin ku ne kuka fi sani ko ku Allah? Ku kuna cewa kuna danganta waɗannan bayan Allah zuwa Yahudanci ko Nasaranci, shi kuma Allah ya ce a musulmi ne. To za a ɗauka a cikin ku? To.
ومن أظلم
Shi kuma sarkin da ya zama shine a alamu Allah subhanahu wataala, shi ya fi kowa sani, ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyan walakin me walakin kana hanifan musliman. To nasa za mu ɗauka. Eh.
ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله.
Ba mafi zalunci daga wanda ya ɓoye shaida, ya ɓoye ta ga mutane daga Ubangiji.
وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ba marabkani ne ba ga barin abin da kuke aikatawa.
تلك أمة قد خلت.
Waɗancanan ka al'ummatai ne wanda sun riga sun wuce kafin ku.
لها ما كسبت.
Sakamakon abin da ta aikata ya tabbata a gare ta.
ولكم ما كسبتم.
Kuma sakamakon naku ya tabbata a gare ku.
ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Ba za a tambaye ku akan abin da Yahudawa ko Nasarawa suke aikatawa ba, sai dai a tambaye ku akan abin da ku ka aikata. Eh, salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Istighfari 12. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Ya Latifu 12. Ya Latif, ya Latif, ya Latif. Ya Hafizu 12. Ya Hafizu, ya Hafizu. Allah ya taimaki sarkin Kano. Allah ya taimaka masa da bayansa. Allah ya ji magabatansa. Allahumma bi rahmatika ummana waqfina sharra ma ahammana. Wa ala al-iman al-kamil wal kitabi was sunnati tawaffana wa anta radin anna. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى.
أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka inganta lafiyar mu. Masu bukatu wanda suke mana wasiya da bukatunsu, suke yi mana wasiya, maza da mata, Allah ka san bukatunsu, Allah ka biya musu. Mu Allah ka biya namu bukatun. Allah ka kwantar da hankulan mu. Wanda zai tashi hankalin mu a wannan ƙasa Allah ka yi mana maganin sa. Ka ba mu aminci da wadata da zaman lafiya da kwanciyar hankali, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسر الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.